Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Idan akwai abin da Hajiya Zina take son cirewa a zancen Bilkisu, to abu guda biyu ne kacal jigajigai za ta iya cirewa cikin zancen nata, wato kishi da rashin fahimta. Dole ta fitar da ita daga cikin wannan duhun tunanin da zargin, dan kishi dai irin na Bilkisu bata taɓa ganin sa ba, ko a baya da ta yi irin tata kishin akan gaskiyarta ta yi, ba akan zargi da rashin fahimta ba. Bilkisu, kina ji na? Amsa mata ta yi jiki a sanye. Eh, ina jin ki Umma. Da kyau, to ki saurare ni ki kuma fahimce ni da kyau, dan abin da zan sanar da ke kila ba zai miki daɗi ba, amma dole ne ni ɗin ce zan sanar da ke. Bilkisu, kina fama da matsanancin kishi mai duhun gaske, san babu haske cikin kishinki, wanda shi ya janyo miki rashin fahimtar mijinki kwata-kwata. Kin kasa gane abin da ke gabanki sakamakon bakar kishinsa da kika ɗora wa kanki. Bilkisu, ban ce kar ki ji ko karki kishinsa ba, amma ana sara ana duban bakin gatari fa. Zaid namiji ne, mijin mace ɗai-ɗai har huɗu kenan, bayan ke yana da ikon ƙara wasu har uku don ya cike gidansa. Baki da hurumin taso shi gaba kina nuna mai son ra'ayinki akan dole zai hau ya zauna, dan duk dan kar ya ɓata miki rai. Kina sane yarinyar nan da za a bar shi aurenta zai yi don shaƙuwar da ta shiga tsakaninsu a baya. Bugu da ƙari yana mata kallon yarinyar da ta taimake shi, saboda wannan dalili kuwa Zaid na iya aurenta, kuma babu tambayar hakan, don so dama yakan faru ne da tausayi. To a naki kes ɗin sai kika tausaya masa fiye da yadda shi yake tausaya miki, wanda ya saka ki zurfafawa da yawa cikin sansa da ƙaunar shi, har ma kike kishinsa fiye da yadda mutum zai iya misaltuwa. Kwata-kwata ba ki ganin abin da ya dace da wanda bai dace ba, iyakar wanda hankalinki ya kwanta da shi shikenan shi zaki, which is totally wrong. Namiji ne fa Zaid, a ganin ki kin isa hana shi ƙaro mata ne? Ko gani kike son da yake miki zai rinjayi faranta ransa? Namiji ba zai taɓa sakewa da ke ba muddin kika zaɓi ki rinƙa canja hanya da shi, ta yadda in ya kawo miki magana sai ki nuna cewa baki tare da shi duk saboda wani dalili can naki. To kuwa in kika nuna mai haka, dole ya fara janye jikinsa da ke, daga haka sai ku nisanci juna. Abubuwa su ta faruwa a tsakaninku amma baki sani ba, rashin fahimta ta shigo tsakaninku duk sakamakon laifin mutum ɗaya. Amma in kika nuna mai kina tare da shi, ko da kuwa hakan bai miki ba, ba ƙaramar ƙima za ki ƙara a idanunsa ba, dan za ki rinƙa counting on you, zai ga yana da strength, bai da wani fargaba, saɓanin ture shi da ingiza shi da damuwarsa kawai dan baki yi na'am da shawararsa ba. Wannan kishin da kike ganin sa Bilkisu, na yi fa na yi shi a lokacin da yake da riba, ba yanzu ba da in kika yi wuya za ki sha. Dan mazan zamanin nan ba a nuna musu baƙar kishi, suna jin kansu, suna ji da kuɗi da ganin zamanin su ne, sai su sauya ki. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Allah ya yaye min kusan kaso 85 cikin kashi 100 na kishin da nake fama da shi. Na daɗe ina miki addu'ar nan ta Allah ya sa kar ki yo gado na ta fannin kishi, sai dai ban san me yasa ba, sai gashi kishin ki har yana son ɗare nawa kishin. Ɗazu da kike narrating min matsalar ki sai na gano wani abu, is like you are lacking in your prayer point. Baki da ƙaƙƙarfar prayer point, dan da a ce kin san falala da ƙarfin addu'a da kin damƙe shi sosai, dan shi kaɗai ne zai magance miki wannan tsantsar baƙin kishin naki da ya saka kika kasa fahimtar mijinki. Bilkisu, falalar addu'a mai girma ce, dan ni zan faɗa miki hakan kafin ni akwai mutane da yawa da za su bayyana miki falalar addu'a kafin su. Akwai amintattu mursalai da addu'a haɗe da falalarta suke magance musu damuwarsu. Kamar Annabi Ibrahim, addu'a yayi Allah ya ƙetarar da shi daga sharrin mutanensa da kuma wutar da suka saka shi ciki. Haka Annabi Yunus shi ma yawan addu'a da tasbihi ga Allah ne ya sa Allah ya fito da shi daga cikin kifin nan. Ga Annabi Musa wanda addu'a yayi Allah ya raba shi da kaidin Fir'auna da mutanensa, a inda ya buga sandarsa ruwa ya rabe shi kuma Fir'auna ya halaka tare da muƙarrabansa. Ga Annabi Nuhu wanda shi ma addu'a yayi Allah ya saukar da ruwan ɗufana a duniya baki ɗaya. Again ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda shi ma addu'a yayi Allah ya halakar da Abu Jahal.
Utba da Abu Lahab, har ma da sauran mugayen kafirai maƙiya musulunci. Kenan kin ga girman addu'a da falalarsa in har mutum ya bi ka'idarsa kamar yadda Allah da manzansa suka umarta. Bilkisu, falalar addu'a Allah kaɗai ya san sirrin da yake cikinta. Don haka duk wani damuwa, tsanani da tsaurin da bawa zai tsinci kansa a ciki, addu'a ta ishe shi maganin wannan damuwa tasa. Muddin kika riƙe addu'ar nan da hannu bibbi, Bilkisu, wannan kishi naki na Allah ya yaye miki, to ina da tabbacin babu abin da magani da zaki sha da zai magance miki face falalar wannan addu'ar. Saboda haka ina nan zan taya ki da addu'ar Allah ya yaye miki wannan kishi. Ke ma dole ki tashi tsaye da addu'a, sannan ki gyara halinki. Kar ki ga kina mace wai kina da abin jan ra'ayin mijinki, wannan duk shirme ne. Dan gidan aure da babu ƙaƙƙarfa addu'a a cikinta kamar fanko ne mara abu a ciki. So you need to buckle up and improve in your lapses. Ki gyara zaman aurenki, ki rinƙa supporting mijinki. Ko kina so ko baki so, ki nuna mai kina tare da shi, hakan zai saka shi ƙara samun sakewa da ke. Don haka kar ki ƙara nuna mai cewa baki son ra'ayinsa. Always show him that you are with him and I bet you zaki ji daɗin zaman gidan mijinki. Sannan find it in your heart to understand that girl and also know her reason for doing such, dan duk zafin da zaki ji a bayan na mahaifiyarsa ne. Dan ita ta san zafinsa, ke tsintarsa kika yi, baki san wuya da wahalar da mahaifiyarsa ta sha a kansa ba. Amma ita kanta ta bar zancen, ta dangana hakan da ƙaddarar rayuwa ce wanda babu wanda ya isa ya tsallake shi bari ya canja shi. But ke kin zurfafa da yawa cikin maganar, kin ɗau abin da zafi, kina da blaming yarinyar ba tare da kin san dalili ba, wanda hakan haramun ne, saboda na san kin sani dan kin karanta a hadisi, inda hadisin ya ce, "Ina muku hani da yin zato, domin ita zato magana ce ta ƙarya." You see, tunaninki ƙarya ce on this, don haka ki daina gaba ɗaya zargin da kike yi, don wataran kina iya jin kunya akan zargin da ba gaske ba ne. Kuma na san ki baki da hayaniya, so it will be very bad of you a ce ana maki raddi sakamakon zargin da ba gaske ba ne. These are all minor things we ignore in our marriage, kuma suke dawowa su zama manyan matsalolinmu. Don haka I hope you will transform your perception into a negative one. And I pray Allah ya ƙara shirya mana ku, ya daɗa kare mana ku, ya ƙara muku fahimtar junanku da haƙurin zaman tare, ya kaɗe duk wani mugun abin ƙi da gani da zai shigo cikin jikinku mara daɗin ji da gani a rayuwar aurenku. Don hankulanmu baya kwanciya matuƙar naku ba a kwance yake ba. Allah ya muku albarka. Nan nauyar ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke sakamakon jin wannan extensive exclusive sermon da mahaifiyarta ta mata, wanda is in different form da ya haɗa da faɗa, wa'azi, wayar da kai, jan kunne da uwa uba kuma tunatarwa da ta mata akan rashin riƙe addu'ar da bata yi, wanda shine kamar garkuwa a gare ta. Ta san she is weak ta wannan ɓangaren, dan bata taɓa zaman yin addu'ar Allah ya yaye mata kishinta ba. Ta tunawa da wannan until now da ummanta ta tunatar da ita, dan she is lucky for having a mother like Umma. Allah ne kaɗai zai saka mata da alkhairi akan ƙoƙarinta da take yi a kanta da su 'ya'yanta ma baki ɗaya. Jan numfashi ta yi kafin ta ce, "Umma, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban taɓa yin wannan tunanin har na ware lokaci na zauna na yi addu'a ta musamman a kansa ba, sai yanzu da kika ankarar da ni. Umma, Allah ya baki lada, kuma Allah ya bar mana ke, ya ƙara haɗa ki da abbanmu." Da murmushi mai sauti ta ida maganar, wanda ya saka Hajiya Zinat murmusawa ita ma tana faɗin, "Allah ya shirye ki Bilkisu, kin maida ni kakaiki ko?" Sai ta dara tana faɗin, "Ni na isa, Umma." Darawa suka yi kafin daga bisani ta kuma yi mata 'yan nasiha kafin su yi sallama. Ta ajiye wayar, ta juya ta kalle shi, sai sharara baccinsa yake yi hankali kwance. Sai ta mai da dubanta ga yadda lokaci ya ja har ƙarfe 1:30 ya gota. Ɗaga hannunta ta yi ta rinƙa kwararo addu'o'i kamar ba za ta tashi ba, har ta shafa ta miƙe. Zuwa lokacin har 2 na dare ya yi. Naɗe daddumar ta yi, sannan ta cire hijabinta ta dawo kan gadon ta kwanta haɗe da saƙale yatsunsu biyu guri ɗaya. Daga haka ta rufe idanunta. Wasa-wasa har suka cinye sati 2 babu wani abu na auratayya da ya shiga tsakaninsu. Kuma dangane da lafiyarsa, yana samun kula, kuma alhamdulillah yana jin sauƙi sosai. Har ya fara bijiro mata da very soon zai bi haƙƙinsa, dan bashin da ta tara a kanta yawa ne da su. Ita dai dariya take mai, don huɗubar Ammi kullum dawo mata yake yi a ranar da za su koma Najeriya. Bayan sun zo duba jikin Zaid da ta kira ta bayan sun shiga taxi da zai kai su airport, inda ta ce da ita kar ta yarda su ɓallo liƙi, dan daga gani Zaid baya ɗaga mata ƙafa, gashi sai mulka ƙiba yake yi alamun yana samun yadda yake so.
To ta bijire mai har sai ta gamsu da ya warware da kyau. In ba haka ba zaman asibiti ya kama su, su kuma ba su barin mazajensu su zo jinyar ƙato saboda jarabarsa ta tsiya da ta saka shi kwanciyar asibitin. Wannan gargaɗi kullum shi ke saka ta guje mai da zarar ta ga ya ɗauko hanyar neman haƙƙinsa. Kuma tun ranar da umman tata ta mata magana na daren nan, a washe gari ta nuna mai ta amince in sun koma za ta raka shi su tafi ƙauyen koma a binciko ainihin labarin hakan. Ba ƙaramin daɗi ma Zaid har ya kasa ɓoyewa ya nuna mata, kuma addu'ar da take yi ya saka ta ta fara jin sa'ida cikin ranta ta game da azababban kishin da ke ɗawainiya da ita. Duk wasu responsibility ɗinta na matarsa tana performing except sexual act, wanda ita kuma tanadi take mai har ya warke ras, dan kanta take amfani da kayayyakin da Ammi ta bata. Kuma labarin yawan baccin nan duk ya ragu. Ta yi tunanin yawan mating da suke yi ne zai yi affecting mata baby, sai dai bai faru ba don har ta shiga second month da ke cikin first 3 months trimester ɗin. Ta yadda take kafa-kafa da shi, shi ma haka yake da ita, sam baya son wani damuwarta ko rashin kwanciyar hankalinta. Zuwa yanzu kam an fara shopping babies wear. Shi ce mata yake yadda ya iya shooting nata a karan farko, to dole ne ma da yardar Ubangiji twins za ta haifar mai. Ita kuma sai ta ce da shi ta san single viable live baby ne a cikinta. Duk lokacin da aka yi wannan argument ɗin da faɗa ake ƙarewa, sai dai daga baya ya zo yana ba ta haƙuri wai ita dole sai ta yi accepting two babies ne a cikinta. Ya ta iya da shi? Dole ta amince da haka. Zaune take tana waya da Baha akan wedding plans ɗinta. Kin sa fa bana son hayaniya, Bilof, amma dole bikin autar gida a san an yi biki a faɗin Abuja baki ɗaya. Dan gaskiya ba irin taku bikin za a min ba. Abu salam lami babu armashi. Wani dariya Bilkisu ta yi tana ganin wautar Bahajatu, don kamar ba so take ta gane bambancin auren da ba a mai bidi'a ba da wanda aka yi bidi'a. Afil, kina ji na ko? Wato shi fa albarkar aure yayi layin ne akan kankantar sadakinsa haɗe da albarkar da aka saka masa. All these parties showing up is not gonna work for you. Check this out. An mana aure ni da yayanki duk muna cikin magagin rashin lafiya, a haka muke har yanzu. Ba fa mu yi bid'ar ba kenan. Ina ga waɗanda ke ɗaukar bid'a a komai nasu na rayuwa. Za ki yi aure kin dage sai kin yi kaza da kaza da kaza. What for? Dan ki nuna wa duniya ke ɗin wace ce? Ko dan ki nuna wa duniya kina son mijinki? You don't do that. In kika haƙura Baha, I'm telling you that silent wedding is the perfect and most blessed one. Wallahi zaki ji daɗin sa dan baki da fargabar ba a gama haɗa miki reception ba, ba a kawo intensive decoration designers ba, ba a kawo mascot of the year cake ba, ba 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 all those things. Duk in kika toshe kunnuwarki wallahi za su wuce. Kuma in kika so ma ke da mijinki a ranar da aka yi bikin kuna iya tafiya honeymoon ɗinku. From there sai ku yi duk wasu abin da za ku yi da ba ku yi ba during the wedding. Ajiyar zuciya Baji ta sauke tana faɗin, "Thank you so much, Beloved. Gaskiya kin buɗe min idanuna. At first ruɗin jin daɗi da claims sun gama rufe min ido and I was not able to see the effect of waɗannan bidi'ar. Allah ya bar min ke matar yayana." Dariya Bilkisu ta yi tana faɗin, "Amin, and what a friend for dama if not for benefit?" Haka ne, kin gama dama can yayi Afzal ba so yake ba, ni ce dai na matsu sai ya amince, but kin ga yanzu da na gane ai shi ma zai ji daɗi. Haka ne Aful, Allah ya shige mana gaba. Ai 2 weeks to the wedding ma za mu dawo. To banda ja Bilof, Allah ya kawo mana ku lafiya, muna jiran dawowar ku. Sallama suka yi ta ajiye wayar, sai Zaid ya shigo don dama a toilet yake yana wanka. Jiranta ya rinka yi ta zo ta yi joining nasa amma ta ki shiga, ta ƙyale shi. "My girl, da wa kike ta waya tun ɗazu?" Ya faɗa yana goge sumar kansa. Cikin murmushi ta taso ta karɓi tawul ɗin ta goge masa don an daina saka masa bandage ɗin. "Da Baha nake magana." Sai ya kalle ta ya ce, "Me take ce miki hala? Dan har ya fi muhimmanci a gare ki sama da ki zo ki taya mijinki wanka ko?" Faɗaɗa murmushinta ta yi tana faɗin, "Wace ne na zaɓi aminiya sama da mijina?" Janyo ta yi zuwa jikinsa ya matse ta har sai da ta ɗan ɗaga mai murya. Said, "My baby," ta faɗa tana dariya. Sai ya ɓata fuska. "Bebin ma naki ne kenan? To waye baki bebin?" Dukan ƙirjinsa ta yi tana faɗin, "Who knows?" Dariya ne kuma ya kubce mata, shi kuma ya ce, "Kar ki damu, duk dan na ɗaga miki ƙafa ne, amma yau na miki alƙawari ko kina gudun fanfalaki ne a faɗin hotel ɗin nan sai na sauke miki gajiya don kin azabtar da ni na gaji."
Daga jin haka sai ta fara ja baya, amma ya ƙi sakinta, ya daɗa matse ta. "Zaid, my baby, our baby," ya yi interrupting nata ya ci gaba, "I swear ba wasa nake yi ba, ki shirya tarbar gwarzo kuma jarumin mijinki any moment from now." Kallon kallo suka yi musaya, sai ta ja jikinta tana faɗin, "Yi ka shirya, we might miss the show." Tana gama faɗin haka ta juya ta canja kayan jikinta, waiting for him to get done da shirinsa. Ya gane cewa tsorata ta yi, amma menene na jin tsoro? Ba tarawarsu ta farko ba kenan, why is she scared of him? Daga kafaɗarsa ya yi, sai ya ƙarasa dressing ɗinsa a daidai ita ma ta kammala, suka fita suka nufi sinima inda suka yi kallon wani film drama da ya ɗauke musu evening nasu kusan duka. A hanya suka tsaya suka ci abinci a wani Arab restaurant, amma sam abincin bai Bilkisu ba, kawai ci take yi don kar Zaid ya mata lahani ba tare da ta ci isasshiyar abinci ba. Don yadda take ganin sa a yau har tsoron haɗuwarsa take da shi, don sam bai damu da ciki ne a jikinta ba, shi dai kawai ta yarda da shi. Tun a taxi ɗin nan yake ta tayar mata da hankali, amma bata biye masa ba har dai suka dawo apartment ɗinsu, inda a nan kuma Zaid ya fara nuna mata zallar maitarsa da kulafucinsa. Ƙarƙashin shower suke, ruwa na zubo musu daga shi har ita, jikinsu ɓari yake don close body contact da suke exchanging yana daɗa ingiza musu buƙatar abin da suka daɗe suna marari. Kamar wasa haka suka gurji juna a ƙarƙashin shower ɗin nan, ya rinƙa rikita ta tun ba ta biye mai har ta amince ta ba da kai bori ya hau. Ai kuwa yana samun haɗin kanta ya rinƙa rikirkita ta tun yana fingering nata har abin bai mai ba, kawai ya juya ya haɗa ta da bangon ya shige ta ya rinƙa yi mata hand job, tsabar jaraba har so ya yi releasing da wuri. A haka suka birkice junansu har suka samu biyan buƙatarsu, suka yi wanka suka fito. Kwanciya ta yi saman jikinsa tana mai da numfashi don ta san in ma baccin ta yi to sai ta farka, don Zaid abin da suka yi a toilet ɗin nan kamar somin taɓi ne, ba a kai ainihin act ɗin ba. "You are so sweet, babes, I can't get enough of you." Murmushi ta yi tana faɗin, "My Iza." Sai yayi saurin cewa, "Really?" Gyaɗa mai kai ta yi, ai kuwa ya fara shafa ta, abin ya wuce tunaninta. Dan a daren nan sai da Zaid ya neme ta sau uku. Abin gar ya fara tsorata ta, sai dai in ta tuna da cewa ya daɗe bai neme ta ba sai ta ga bai da laifi. A haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana har Allah ya yi suka gama iya adadin watannin da za su yi a Dubai, suka nufi Paris, inda nan ɗin ma soyayya ce mai garɗin gaske yake ta wanzuwa a tsakaninsu, supporting juna suke yi ba kaɗan ba, ga mutunta junansu da suke yi. Sun kai ziyara wurare daban-daban a ƙasar Paris. Wurin da suka fara zuwa shine Eiffel Tower, wanda Bilkisu ta daɗe tana mafarkin zuwa. Zaid ya cika mata wannan mafarki nata. Bayan nan sun tafi wurare daban-daban kamar Musée d'Orsay, Luxembourg Palace and Garden da wasu wuraren da ban sha'awa, kuma they actually enjoy it. It was a lovely honeymoon trip. Cikinta na daɗa girma yayin da suke shirin dawowa gida Najeriya, wanda ya yi daidai da bikin su Baha kenan saura 2 weeks. Washe gari za su bar ƙasar, don haka all night suka yi, sai da ya saukar mata da gajiya sosai, don ya san in suka koma babu shi babu samun kanta, don bikin aminiyarta za ta mayar hankalinta a kai. A gajiye suka yi baccin har wayewar gari da suka isa filin jirgi, gaba ɗaya a gajiye suke. Jirgi na tashi suka shiga yin baccin gajiya. Daidai wannan lokaci ƙarfe 9:55 suka sauko daga jirgin, yayin da Lukman ya buɗe musu mota don tun ɗazu ya iso filin jirgin yana jiran isowarsu. Duk a gajiye suke, bacci kawai suke buƙata, don haka cikin sauri Lukman ya taya su kwashe kayansu yana mai taya su murnar dawowa. Saka kayayyakin ya cikin motar su, su kuma suka shiga, ya ja su suka wuce gidansu. Tun a motar take jin bacci-bacci. Mai gadin gidan ne ya taimaki Lukman suka shigar da kayan ciki, lokacin har 10 ya wuce. Don haka sallamar su yayi yana musu fatan hutawa lafiya. Wanka da sallah suka yi, abinci ma kasa ci ita dai ta yi, don tun a motar ta ci abincin, shine ma ya ƙoƙarta ya ɗan taɓa abincin, sannan ya zo ya yi joining nata a gadon, wanda ita tuntuni ta daɗe da yin bacci, kuma bai takura mata ba don ya san wahalar da ya bata a jiyan nan ko kusa wasu matan ba su iya ɗaukar wahalar. Godiyarsa ɗaya ciki ne da ita, kuma dama wasu masu cikin yawan buƙata ne da su, kuma ta faɗa a cikin jerin mata masu ciki da ke tattare da irin wannan symptoms ɗin. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi yake saka shi ba, don bata taɓa gudunsa ko buƙatar sa, she always at the peak, kuma tana welcoming nasa a duk lokacin da ya iso da buƙatarsa.
Tun wurin ƙarfe 9 na safe aka fara zuwar musu barka da dawowa, saboda lokacin bikin ba wani shagali aka yi ba. Bayan bikin kuma suna asibiti, da suka dawo gida kuma duk ba su wani zauna ba suka wuce honeymoon. To shine yan uwa da abokan arziki suka zo yi musu barka da dawowa haɗe da murnar biki da ƙaruwar da suka samu, don zuwa yanzu cikin Bilkisu ya fito, is very visible, don komai na siffar masu ciki ya bayyana a jikinta. Ga yadda cikin ya ɗan yi protruding kaɗan sakamakon shigarsa early second trimester. Hidima sosai suka rinƙa yi da jama'a, wasu na zuwa wasu na tafiya, hatta da abokanan aikinsu duk sun zo taya su murnar bikinsu da samun lafiyar Z. Kaf family ɗin su Z babu wanda bai zo ba, don har ɗan ƙwarya-ƙwaryar shagali aka haɗa musu wanda ya ƙayatar da taron, don wuraren ƙarfe 5 ne aka fara taron taya murnar dawowarsu da samun lafiyar Z, ga daɗin abin farin ciki ƙaruwar da Allah ya ba Z da matarsa. Sai can cikin dare wuraren ƙarfe 11 suka samu Sa'ida, don an gama tafiya har an gyara gidan tsaf kamar ba a yi komai ba. Wanka suka yi tsaf suka dawo makwancinsu suka kwanta. Bacci take ji sosai, sai dai har baccin ya fara ɗaukar ta sai ta ji wani irin labari Z na lalubar ta. Ai ba shiri ta tashi ran nan a haɗe, ta haɗe girar sama da na ƙasa. Ka san Allah ɗaya Z, in ka takura ni komawa gidanmu zan yi. Haba dan Allah, baka gajiya abu ɗaya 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 kamar numfashinka? Wallahi tallahi ka kuma takura ni Hero, tafiya zan yi in barka. Haba san baka gajiya, ga sha'anin nan da aka yi na yau, ga gajiyar jiya, ga shekaran jiya, duk ni kaɗai, amma wai baka tausaya min ba, ga ciki. Haba Z, please stop being selfish for crying out loud. Ranta a ɓace ta yi magana, sai ya sake baki yana kallon yadda take sauke mai kwandon bala'inta da ta daɗe bata yi ba. Don haka ya shafa ma kansa lafiya ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "I'm sorry babes, zo mu kwanta to in miki massage." Ran nan a haɗe ta kwanta, ya shiga matsa mata ƙafa har bacci ya yi awon gaba da ita. Don gani take in ba taka mai birki ta yi ba to sai ya ɓarar mata da ciki. Sannan ita kanta ya lahanta ta, don sam Z baya wasa da zancen buƙatarsa. Da ƙyar da ƙyar ya yi baccin azaba, don wani irin buƙatuwa ne ya rinƙa taso masa. Kewarta yake ji kamar me, amma ganin yadda ta ɓata fuska ɗazu da masifar da ta mai, sai ya rungumi haƙuri ya tursasa wa kansa baccin dole. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade